Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, kuma barkanku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon shiri na PAP Hausa. Sunana Umar Isa Ɗandago. A yau ina tare da wani babban baƙo, Comrade ɗan gwagwarmaya, wanda ya karaɗe sassa da dama na cikin Najeriya yana tattaunawa da matasa akan yadda za su shiga a dama da su a harkokin siyasa da zaɓe. Kasancewar gab muke da shiga kakar zaɓen shekara ta 2027 a wannan ƙasa tamu Najeriya mai albarka, muka ga kyautuwar shigo da shi domin ya gaya mana shin a binciken da suka yi da irin taron jin ra'ayin jama'a da suka yi da tattaunawar da suka yi da matasa, shin a ganinsa matasan a shirye suke su shiga a dama da su a zaɓe mai zuwa, ko da kuwa ta hanyar yin dangwala ƙuri'a ne, ko kuma har yanzu matasan suna janye jikinsu daga shiga siyasa? Saboda tun bayan zaɓen shekara ta 2023 wanda ya sanya shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗare karagar mulkin shugabancin Najeriya, wasu daga cikin mutane suka fara ƙorafin cewa ba za su ƙara yin zaɓe ba, saboda kamar yadda suke cewa ba a ba su abin da suka zaɓa ba. Wannan ra'ayinsu ne. To amma dai abin cewar a nan shine, shin a wannan karan za su yi zaɓen? Shi kuma baƙon namu me ya gano mana yayin tattaunawar tasu da kuma binciken da suka ƙaddamar a jihohin Najeriya? A dakace mu. Barkanmu da dawowa shirin PAP Hausa. Sunana Umar Isa Ɗandago, kuma bakon namu a nan shine Nasir Jibril Mu'az, ɗan gwagwarmaya kuma wanda ya daɗe yana ba da gudunmawa a fagen wayar da kan mutane, musamman matasa, a kan ɓangaren zaɓe da siyasa. Nasir, barka da zuwa.
Barkanmu dai, Malam Umar.
Ya gwagwarmaya?
To alhamdulillah, muna yin abin da za mu iya.
To in aka ce ma comrade, za ka karɓa?
In kalmar comrade tana da faɗi, tana da girma da yawa. Ina jin kamar bai kyau ban kai ko in ce bai kyauta a fara gaya min kalmar batun yanzu.
Sai ka ƙara girma?
Yau sai mun dan ƙara girma.
To yanzu zaɓen shekara ta 2027 yana karatowa, kuma da kai da ni da ragowar matasa masu shekaru irin namu suna da ra'ayoyi mabambanta. Wasu matasan suna cewa za su je su yi zaɓe, wasu kuma suna cewa ba za su je su yi ba, saboda da su ake amfani wajen ɗarewa karagar mulki, amma kuma suna ƙorafin cewa ba a tafiya da su. A ɗan bincike da research da kuka yi a baya-bayan nan, me kuka gano? Shin a zaɓen shekarar 2027 za su shiga a dama da su ta hanyar kaɗa ƙuri'a, ko kuma su za su fito ne a yi zaɓen da su ne, ko kuma yaya abin yake?
Ok, to Malam Umar, na gode da aka bani dama aka gayyato ni cikin wannan shirin, kuma aka bani dama in faɗa albarkacin bakina akan wannan abin da ya shafi matasa da siyasa. Cewa matasa sun shirya ko kuma za su fito su yi zaɓe, zan ce maka me zai hana? Dama matasa ba su taɓa ƙin fitowa su yi zaɓe ba. Ko ma menene, ko ƙuri'a 10 aka samu, za ga guda takwas da matasa ce. So matasa za su sake fitowa. Amma zancen cewa an yi zaɓe ana guduwa a bar su ko kuma ba a damawa da su, wannan ina ganin cewa kaman ya ta'allaka da yanayin zaɓen da ake shi kanshi, wanda ake zaɓa ɗin da kuma dalilin da yasa ake zaɓen shi. Ok, idan mun zo mun yi zaɓe, dama wanda muka zaɓa mun zaɓe shi ne dan shi wane ne, ko kuma dan muna sa rai zai yi kaza ko kuma zai mana kaza mu personally, dan definitely za mu ci gaba da yaudarar kanmu. Amma in ya kasance muna da wasu values, me zan kira values da Hausa, muna da wasu dalilai ko kuma wasu ginshiƙai da muka shimfiɗa kan cewa za mu zaɓe ka ne idan ka cika waɗannan sharaɗan. Na farko, muna da tabbacin cewa ka taɓa yin wani abu a baya wanda ya kama da abin da kake so ka ƙara yi, ka ce kai mana alƙawarin za ka yi, ko kuma a'a, kai ɗin nan muna da tabbacin cewa idan mun zaɓe ka za ka samu mana da hanyoyi masu kyau, za ka samu mana da ilimi mai kyau, za ka samu mana da ingantacciyar lafiya, za ka samu mana da tsaro. So in ya kasance waɗannan su ne basic ɗin da suka sa aka yi zaɓe, to sai ka ga ana samun canji, ana samun ci gaba. Amma in ya kasance dama an zaɓe shi ne dan in na zaɓe ka, ni wani mukami za ka bani? In an bani mukamin kuma ni kuma maybe na zauna, nawa zan samu, nawa zan ba waɗanda suka zo muka yi tafiya tare da su? Sai ka ga ana ta samun baya.
Wato Buƙatar ƙashin kai.
Buƙatar ƙashin kai, kuma ba za a iya biya kowa buƙatar shi ba.
Na fahimta.
Ba za a iya biya kowa buƙatar shi.
Ok, misali, a wani sassa kuka je a Najeriya yayin da kuke gudanar da wannan binciken naku?
So kusan zan ce maka dukkanin sassan Najeriya gabaki ɗayansu guda shida.
Six geopolitical zones kenan: arewa maso yamma, arewa maso gabas, arewa ta tsakiya, kudu maso kudu, kudu maso yamma, kudu maso gabas amin, da kuma Kudu maso yamma duka.
Kudu maso yamma.
Kusan babu duk inda ba mu je ba, amma kusan babban ginshikin abin da yake kai mu wannan gurare shine domin mu kalla irin innovations, irin kamar wato Sababbin dabaru da matasa suke fitowa da su domin ganin an samu gwamnati mai a ci gaba mai dorewa, sannan kuma an samu an fitar da kitse daga wuta na halin da ƙasar mu take ciki na Najeriya.
Duka kun je. sababbin dabaru. Idan za mu faɗa wa kanmu gaskiya, za mu faɗi cewa jihohin kudu sun yi wa arewa, jihohin arewa nisa a ɓangaren fitar da manufofi. Kamar yadda ake rawaitowa cewa idan ɗan takara ya je gurinsu, za su ce, "Me kake da shi da za ka yi mana?" Ko kuma su bashi roadmap, su bashi daftari mai ɗauke da manufofi da abubuwan da suke so a cimma a yi musu, su kawo. Which means idan har mutum bai yi wannan ba, za su dawo da shi. Za su bi hanyoyin da ake bi a dimokuraɗiyyance a dawo da mutum. Kana ganin arewa mun fara fahimtar irin wannan, mun fara ɗabbaka wannan?
Ai sai in ce maka idan har yanzu mutanen mu na arewacin Najeriya ba su fara fuskantar wannan ba, to ban san ranar da za su fara fuskanta ba. Domin kamar inda ka faɗa, akwai wani abu da Bature yake cewa "Necessity is mother of all inventions." Ma'ana dole ce, Bahaushe ya ce dole uwar naki ko?
Eh, dole, yeah.
Eh, dole uwar naki. Ina ganin kamar mu da muke arewacin Najeriya mun fi zama akan gabarar da waɗannan abubuwan za su fara zama mana kamar alƙibla. Ma'ana mu muka fi kowa shan wahalar lalacewar shugabanci. Mu muka fi kowa shan wahalar zaɓen mutanen da ba sa tsinana komai. So ina ganin a irin wannan lokacin za ka iya cewa arewacin Najeriya sun ɗauki saiti, sun kuma fara zama wato tun daga tushe suna fito da matsaltsalinsu da kansu, suna kuma ƙoƙarin ya za a su ga cewa sun yi tailoring wannan matsaltsalin akan ta hanyar kyakkyawan shugabanci. So kamar yadda ka faɗa, arewacin Najeriya ba za mu ce mun zo wurin ba already, amma dai muna kan hanya.
An fara ne because abin da kake faɗa shine yanayi ne zai tilasta wa arewacin Najeriya ko jama'ar arewacin Najeriya su kwaikwayi irin, okay, zai tilasta ko ya tilasta?
Yanayi ne ya tilasta musu. Ba ba, ya Tilasta.
To sun fara?
Sun fara.
Ko a binciken da kuka yi da ɗan rangadin da kuka yi, kun gano cewa akwai wata alƙarya ko wani yanki da mutanen su suke cewa za su yi irin wannan idan an zo kamfe?
Bara in baka misali. Bara in baka misali. Kamar yadda na gaya maka, yawanci mu a consultations ɗinmu, ko kuma in ce maka zagayen mu, ba wai na zaɓe ba ne kawai. Muna kallon me matasa suke yi ne ma domin su bunƙasa harkar shugabancin. Akwai bambanci tsakanin in zaɓa da kuma ya zai in bunƙasa harkar shugabanci. In na zaɓi mutum ya tafi, ta yaya ne zan dinga bincikawa ina bibiyar abubuwan da na zaɓe shi yi domin abubuwan da na zaɓe shi domin su, shin yana aikatawa ko baya yin su, ko kuma ya sauke da kan layi gaba ki ɗaya? Misalin da zan baka, a arewa maso gabas akwai initiative da muka samu, sun ƙirƙira wani artificial intelligence, ya suna artificial intelligence kamar Ƙirƙirarriyar basira, wadda aikin da take yi shine duk wani kuɗi da ake tura ƙananan hukumomi guda 774 na faɗin Najeriya tun daga shekarar 2019 har zuwa yau, sun samo wannan bayanan sun ɗora akan wannan ƙirƙirarriyar basira.
Ƙirƙirarriyar basira.
Kai a matsayinka da ɗan ƙasa ko ɗan jarida ko kuma mai son binciken ƙwaƙwaf, abin da za ka yi kawai shine ka shiga wannan manhajar, ka rubuta sunan ƙaramar hukumar da kake so, ka rubuta budget ko kuma ka rubuta allocation ɗin watan da kake so. Za ta fito maka da shi, za ta fito maka da dukkan duk wani complex data, za ta yi maka simplifying ɗin shi into simpler terms inda kai za ka fahimta, ka yi abin da kake buƙata da shi na bincike, ko kuma ka yi abin da kake buƙata da shi na ka samu rahoton da kake so ka samar.
Ka samu rahoton da kake so.
So kenan matasa wannan kuma ina ga maka a arewa maso gabas, arewa maso gabashin Najeriya ne.
A nan aka samu wannan yunƙurin.
a nan aka samu wannan Yunƙurin daga matasa kuma. So hakan yana tabbatar maka da cewa matasa sun shirya.
Kun je kun haɗu da su?
Mun haɗu da su. In fact ba ma haɗuwa ba. Zan iya gaya maka wannan for free. Organization ɗin da nake aiki ita ce ta ɗauki nauyin wannan ƙirƙirar basirar. So ƙirƙirar basira ce wadda za a iya cewa misali matasa ne suka ƙirƙire ta kuma domin bunƙasa harkar shugabanci da kuma fito da abubuwa fili. So idan har matasa suna da irin waɗannan tunani, suna fitar da irin waɗannan abubuwa, so kenan hakan na nufin cewa matasa sun shirya a yi wannan harkar da su, kuma sun shirya su karɓa, su bincika, su kuma bibiyi dukkanin inda kuɗaɗen su yake tafiya tun daga matakin ƙananan hukumomi.
Idan na fahimce ka, ayyukan da kuke yi da kai da abokan aikinka ya ba iya wayar da kan jama'a ba ne su zaɓi cancanta lokacin zaɓe. Har bayan an yi zaɓen, An tura su wakilan sun tafi. Kuna koya musu yadda za su bi diddigi ne?
Wato matsalar abin da yake faruwa, na ji ina faɗa wannan ba matsalar ba wai a zaɓe take ba. Wannan kuma idan ka zo ka zauna yanzu ka saka poster, ka saka me ake cewa ne na campaign, manifestos masu kyau, Manufofi.
manufofi. Na yaƙin neman zaɓe.
Eh, ka zo ka ce ai ba za ka taɓa zuwa ka ce mutane za ka sace kuɗin su ba.
Ba zai yiwu
ba. Za ka taɓa zuwa ga mutane cewa in kun zaɓe ni zan gudu ba. Za ka faɗi abu ne ka san mutane za su ji daɗi ne, za kuma su zaɓe ka dan shi, za su ce a wani yana da kyakkyawan manufa. Inda ake samun matsala shine bayan an zaɓe ka, su waɗannan mutanen ta za a yi su gane cewa waɗannan manufofin da suka zaɓe ka domin su, su kake aikatawa? So matsalar na gaya maka ba wai kawai ta a ce mutane su fito su zaɓe ba. In sun yi zaɓen, me za su riƙe domin su dinga wato kaman measurizing shugabannin da suka zaɓa, suna auna ci gaba da kuma da ƙoƙarin shugabannin da suka zaɓa.
suna auna da ƙoƙarin su.
So matasa su da kansu ya kamata su zauna dama su fito da waɗannan tunanin na gaya maka.
To amma ta yaya matashi zai zauna ya fito da irin wannan abin daga tunanin shi, alhalin yana fama da yunwa, alhalin yana fama da rashin aikin yi, fatara, ba ma ilimin da zai ga bambance baki da fari, misali irin wannan?
To shine abin da na gaya maka ɗazu. Idan duk kada kake cikin wannan halin, baka yanke ma kanka tunanin cewa ya kamata ka fitar da kanka daga cikin wannan halin ba, wa zai fitar da kai kenan? Kana cikin yunwa.
Ta yaya mutum zai fitar da kanshi?
Kana cikin fitar tunani. Na farko dole matasan mu, ka gane ne, sai mun tsaya mun fahimci gaskiyar da muke rayuwa a cikin ta yanzu. Mun gane cewa karar reality fa, wato mu za mu fitar da kanmu. Mu kaɗai ne za mu iya cire kanmu daga wannan halin da ake ciki. Kar mu yadda ma mu ce a ai wani ne ya kallafa mana, ko kuma conspiracy theory kenan ko. Kar mu yadda mu ce ai wani ne ya kallafa mana, ko kuma dalilin wane ne. Mu fara ɗauka abin matsalar cewa matsala ce Ba zai zama mu muka sa kanmu ba kai tsaye.
To mu muka sa kanmu a jiki kenan? To ka yadda cewa jefa mu akai.
Amma kada mu yadda mu ƙara dilmiyar da kanmu a ciki. An jefa mu, mu samu yadda za mu fitar da kanmu.
Ta yaya zan zama mai ilimi ba tare da na je makarantar da za a bani ilimi ba?
A to ai matasa suna zuwa makaranta. Kana zuwa makarantun gaba da sakandare yanzu kana gani? Ba matasa bane a ciki?
Sai wanda suke da yan canjin da za su iya zuwa makarantar, ko kuma wanda iyayen suke da yan canjin da za su iya biya musu.
So magana yan canji, ka gani, magana ce wadda ta dama dole ko ana so ko ba a so, ko mun sauƙin karatu ko mun tsadar shi, akwai wanda za su yi, akwai wanda ba za su iya ba. Amma waɗanda suka samu suka yi din ai suna da yawa, kuma za su iya yin wasu abubuwa. Kafin
Amma kamar dai wanda ba su da ilimin sun fi marasa ilimin yawa.
To banda wannan index din yanzu da ce maka masu ilimi da marasa ilimi su ne suka fi yawa, amma dai ya from near looking aka iya cewa masu ilimin, ka gani, kuma shi ilimi yana da wani abu. Umar, mutum mai ilimi guda ɗaya yanzu zai iya controlling mutane waɗanda ba su da ilimi mutum 100. So it means idan akwai mutum ɗaya mai ilimi a cikin community, shi kaɗai misali ya kamata ya setting wasu examples, a gane, da waɗancan mutanen da ba su da ilimi kamar nashi, ka gane, za su yi koyi daga shi, sannan kuma su biyo sawunsa domin ganin cewa an fitar da kitse daga wuta.
Ok, yanzu target ɗin a nan shine kuna targeting masu ilimi ne ko kuma mutanen da ba su je makaranta ba?
So target ɗinmu ba baya auna zuwan ka makaranta ko rashin zuwa ka makaranta. Abin da target ɗin yake auna shine tunaninka. Ai da akwai mutanen da wataƙila ba su taɓa zama a aji ba and they are successful in what they are doing. Wasu 'yan kasuwa ne, wasu manoma ne, sannan kuma abubuwan da suke na noma da kasuwancin sun samu ci gaba a cikin shi. Tunanin da muke a target ɗinmu shine mutanen da suke da wata basira, suke da wata tunani na yadda za a kawo wa matasa ci gaba, ko kuma yadda matasa za su kawo ci gaba, ko yadda matasa za su dinga bincikar ci gaba a Najeriya, su fito da wannan dabarun nasu. Ka fahimta? Mu kuma a matsayin misali na organization kenan, mu samar musu da kamar enabling environment kenan, ko mu mobilize resources to them wanda za su iya yawa, ba su tallafi wanda za su iya
Kuɗin ba su tallafi wanda za su ɗan samu damar amfani da basirar su domin su kawo al'umma ci gaba.
ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Wato shi kanshi matashin da ya je makaranta ya yi karatu ko na sakandare ko na gaba da sakandare ko jami'a ko sama da jami'a, misali a digiri ɗaya, biyu, wani abu makamancin haka, yana buƙatar mentorship kenan.
Sosai.
A gaya mai cewa ga abin da ka karanta, ga abin da ka ƙware kake iya yi. To idan za ka sanya basirar da kake da ita da ilimin da kake shi a tafarki kaza, za ka samu rinjaye.
Sosai sosai. Sosai sosai. So wasu nan iya ce maka wannan shine gap ɗin nawa. Gap ɗin shine na, okay, ni yanzu na je makaranta, na karanta computer science, ko na karanta mathematics, ko na karanta physics, ko na karanta chemistry, ko ma dai me na karanta, na fito. So da na fito, wannan chemistry ɗin da na karanta, ta yaya ne zan iya applying ɗin shi into real life? Ta yaya ne zan iya saka shi a ma'aunin rayuwa ta gaske, ta zahiri, ta zahiriya? Yanzu na fito daga jami'a, duk wannan handouts ɗin da na karanta, duk waɗannan thesis ɗin da na yi, duk wasu exam da na yi passing ta ƙare. Wannan abin da na koya a makaranta, ya za in saka shi a cikin rayuwa ta yau da gobe? Ta yaya ne zan iya amfanar da al'umma Da wannan karatun da na yi. So wannan kuma yana buƙatar mentorship, jagoranci kenan. Yana buƙatar mutanen da suka yi wannan, suka taɓa yin wata rayuwar, suka yi wannan rayuwar kafin kai, su gaya maka cewa ga yadda za ka yi. Yana buƙatar kai a matsayin ka na ɗalibi na wanda ya fito daga jami'a ko kuma wanda ya karatu, ka kwantar da hankalinka, koyi ya ma rayuwar take ta gaske, domin rayuwar jami'a da ba rayuwar gaske da Ina gaya mutane wannan.
Gaskiya ne.
So dole ana buƙatar mentorship, kana buƙatar ka samu ilimi daga waɗanda suka riga ka, kana buƙatar ka samu koyarwa daga waɗanda suka fi ka sani, ka fahimta? Sannan kuma kana buƙatar ka san cewa a'a, shi kanshi abin da ka karanta a jami'a, lalle sai shi ne zaka fito ka amfanar da mutane da shi, ko wani abu ne. Ai akwai rayuwa da ake koya da jami'a da yawa. I can tell you for free, ni ba communication na karanta ba, amma yanzu I'm working in an area of communication.
Na fahimta.
Saboda me?
Me ka karanta?
Saboda Ni biology na karanta, amma abin da nake aiki akai misali yanzu communication ne.
Ah, masha
Kenan na tsaya na ce sai abin da na koya a jami'a ne zan amfana da al'umma da shi? A'a.
Wato kai ma ka samu wancan mentorship din da ka gane cewa abin da ka karanta ba shi da alaka da aikin da zaka fara.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Ko kuma aikin da nake so in yi.
Sai ka ce Okay, aikin da kake so kai. Eh, yes, aikin da kake so kai. Sai ka ce bari ka je ka koyi dabarun yadda ake isar da sako.
Kwarai da gaske.
Wannan albarkacin mentorship ka samu.
Kwarai da gaske. Zan gaya maka cewa lokacin da na gama makaranta, bayan na gama service, na fara aikin gwamnati, amma cikin ikon Allah ina da mutane da nake tuntuɓa wajen koyan abubuwan da ya kamata, misali na personal life na da nake so in koya, nake so in yi. And na koyi abubuwa da yawa. Na koyi me zan ce, irin zane-zane, kirkire-kirkire da kuma irin kamar, I don't know how to put it in Hausa, kamar graphic design.
Faɗi da Turanci. Graphic design, yes. Yadda ake zane-zanen dai na na'ura.
Yau kamar zane-zanen na'ura, code.
Buga hoto, fasta, rubutu da sauransu.
Na ƙware a waɗannan abubuwan. Sannan na je na ƙara advance, na koya kamar communication skills, waɗanda su kuma kamar in kana so ka iya ka cimma wata manufa ta hanyar isar da sako, za ka koyi waɗannan skills ɗin.
Masha
Daga nan na zama established.
Wata jami'a ka koma kai wannan
Ba wata jami'a na koma ba. Wasu abubuwan ma gaba kiɗansu courses ne wanda zaka ɗauka online.
Wallahi.
Wasu abubuwan kuma kana buƙatar wanda yake abun ne a zahiri, ka je ka zauna ya koya maka. So daga nan Haka ne.
Kai ma dai haka kai. So ba kwanciya kai a gida ba.
Ba kwanciya muka yi ba. Sannan kuma waɗannan abubuwan da muka yanzu suke shaping abubuwan da mu ma muke yanzu. So it means abin da nake, kamar inda nake gaya maka dai, kowa ya san ta inda zai iya bada gudunmawa. Sannan kuma kowa yana da damar ya je ya koya a gurin waɗanda suka riga yi shi. So kada mu kwanta a matsayin mu na matasa. Mun fito daga makaranta, abubuwan da muka koya a makaranta, mu je mu ƙara ma kanmu, mu buɗe tunaninmu, mu gane cewa abubuwan da za mu iya yi suna da yawa. Potential is very high.
Wato ka yi maganar cewa wasu kwasa-kwasan da ka je kai a na'ura mai kwakwalwa kai amfani da shi, ko a yanar gizo, intanet, ka je ka bi kai wannan kwasa-kwasan, wasu za su iya cewa irin wannan kwasa-kwasan sai an ɗan biya 'yan daloli sannan ake
Akwai wanda ba sai an biya daloli ba gaskiya.
To kana
Akwai wanda ba sai ka biya ko sisi ba. Zaka ji ga suna online, suna da yawa. Ban so in kama, sai na dinga kama suna, so zai iya zama kamar advertisement nake yi. So
To ta yaya mutum zai san su in ba a sani ba?
Ai gashi muna faɗa, ai yanzu programs muke yi.
No.
Sannan kuma muna fito da irin waɗannan abubuwan ne. So mutane su buɗe tunaninsu ne.
So kawai in mutum yana so ya iya communication skills, sai ya je internet ya rubuta "free courses on communication skills" or something like that.
Ba lalle Ba lallai sai communication skills kawai ba.
Misali eh.
Duk abin da kaga cewa misali wannan shine abin da nake da sha'awa ko kuma nake da ra'ayin, hanyoyin koyo da koyarwa yanzu suna da yawa.
No.
Muna karni Kuma sun yi sauƙi.
Kuma sun yi sauƙi.
Muna karni na 21 ne. So long as kana da data ka, kana da wayar hannun ka, kana da kwamfutan ka, zaka iya searching irin waɗannan courses ɗin. Wasu ma a YouTube suke koya. Wasu kuma a'a, in ba za ka iya koya ba, ai akwai, okay, idan kana so ka koya noma yanzu, ai ka san waye manomi a unguwa.
Haka ne.
Aka iya zuwa gurin suka ce, da Allah ya za a riƙe maka garma mu tafi gona.
Haka ne.
Ina so in koyi yadda ake kaftu, ina so in koyi yadda ake noma iri kaza, ko kuma ina so in koyi dabara kaza da ake a noma. Daga nan ne za ka koya. Baka buƙatar wai lalle ilalla sai ka ce sai na yi kamar yadda wani, ko sai na yi abin da ba zan iya yi ba. A matakin da kake a gefen ka, za ka ga wanda yake irin abin da kake so kai, je ka koya a wurin shi.
So, okay. Don haka a maimakon matashi ya ɗau wayarsa ya hau Facebook yana cewa shugabanninmu azzalumai ne, kaza kaza, yana cin mutunci, yana zage-zage, ya amfani da wannan datar ya ƙonar da ita wajen koyon wani sabon abu wanda zai taimaki kanshi.
Akalla ya ci gaba da rayuwar shi, saboda ai ni ina ganin a matsayin mu na matasa a Najeriya yanzu lokacin korafi ya kare. Yanzu lokacin aiki ne. It's time to take action.
To, za mu ɗan tafi hutun gajeren hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora, kuma zan tambaye ka yadda aka yi ka shigo wannan fage na gwagwarmaya da kuma wasu daga cikin abubuwan da za mu tattauna a kai.
To, masha Allah.
Kuna ci gaba da kallo da sauraron shirinmu na Pap Hausa, kuma bakon namu a wannan dare shine Nasir Jibril Mu'az, kuma muna tattauna da shi ne akan matasa da kuma yadda za su shiga a dama da su a ɓangaren siyasa. Idan muka dawo, shirin Pap Hausa zai ci gaba.
Kuna da labarin cewa shirin nan na PAP Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato @PAPShow Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PAPShowNG, na turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PAPShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake, sai ku bi ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara.
Barkanmu da dawowa shirin PAP Hausa, sunana Umar Isa Dandago. Nasir Jibril Mu'az shine bakon namu a wannan dare, kuma muna tattauna da shi akan yadda matasa za su shiga a dama da su a harkokin siyasa da zaɓe, da kuma yadda za su yi wa shugabannin nasu alƙalanci da hukunci idan har sun sauɗa hanya ta hanyar da ya dace a dimokuraɗiyyance. Nasir, barka da dawowa.
Barkanmu da Malam Umar.
Zan so ka ɗan bamu takaitaccen bayani akan ƙungiyar ku da kuke aiki da ita.
Ok, ƙungiyar mu Nigeria Leap Africa ƙungiya ce wadda take da rajin samar da shugabanci na gari, take da rajin ganin cewa an bawa mata da matasa cikakkiyar dama, sannan kuma take da rajin ganin cewa matasa sun jagoranci ci gaba da kuma sabon yanayi a yanayin da ƙasarmu take tafiya, ko kuma in ce Afirka gabaki ɗaya. So a cikin organization ɗin na Leap Africa ne aka fitar da wani project da suna Nigeria Youth Futures Fund, wanda ni wannan project nake aiki a kai, wanda shi ma'anar wannan Nigeria Youth Futures Fund kaman wato gidauniya ce wadda MacArthur Ford Foundation da kuma Luminate suka ɗauki nauyi, ganin kuma hakan ya biyo baya ne bayan zanga-zangar EndSARS da aka yi, ganin cewa matasa sun fito sun yi zanga-zanga, amma result da ake buƙata kusan ba a samu ba, sai ma dai irin kamar me za a ce ne na kasu na wasu da aka samu suka ji raunuka, wasu ma suka bata, aka neme su aka rasa tun daga wannan. So hakan yana nuna cewa matasan Najeriya sun gaji da yanayin da ake ciki a yanzu, sun gaji da yanayin yadda shugabanci ke tafiya wanda baya samu musu da ci gaba, sun gaji da dukkanin yadda abubuwa suke lalacewa, suke ƙara taɓarɓarewa a wannan ƙasar. So amma yaya ne za su samar da canjin da suke buƙata? Kenan ana buƙatar a koma baya a koyar da waɗannan matasan yadda ake samar da ci gaba na musamman. So wannan gidauniya ta Nigeria Youth Futures Fund kamar tallafi ne na kuɗaɗe wanda suka zo domin su yi addressing wannan issue din. Amma kamar inda na fara jawabi a baya, gidauniya ce, mu ba mu muke yin ayyukan ba, matasa ne suke kawo aikace aikace. So
Ko kuma sai ku ba su tallafin
mu kuma sai mu ba su tallafi. Tallafi ba lallai na kuɗi ba, ba kawai na kuɗi ba. Wani lokacin ai mutane ba tallafin kuɗi suke buƙata ba. Sometimes kana buƙatar ka zauna ne kawai a koya maka yadda za ka yi wasu abubuwa, yadda za ka yi wasu dabarun cimma manufa ko kuma wasu abubuwa. So wani lokacin ba lallai tallafin kuɗi ba ne kaɗai tallafi ai. So muna ba da tallafi na kuɗi, of course, muna ba da tallafi na koyarwa, capacity building, muna ba da tallafi na kaman networking ma opportunity da sauran abubuwa. So Nigeria Youth Futures kuma ya zauna akan three pillars ne. Na farko akwai abin da muke cewa Youth Leadership Development Program, wanda shi wannan Youth Leadership Development Program tsari ne wanda ake ƙoƙarin a bunƙasa yanayin shugabanci na matasa. Shi ma kuma ya rabu gida biyu ne. Na farko akwai programs da ake yi na debates, ka gane, da kuma programs da ake yi na wanda matasa su fito su faɗa, su dinga faɗar ra'ayoyin bakin su da sauran abubuwa. Da kuma grant cycle. Grant nan guda biyu ne shi ma. Akwai structured grant, akwai agile grant. Structured grant shine wanda ake yi duk ƙarshen shekara ko kuma duk farkon shekara, ko kuma annually ne kawai. Yana da wani lokaci da ake buɗe shi ake rufewa. Matasa za su fito da dabaru ko kuma za su kawo initiatives wanda suke ganin misali at their own level of engagement, in aka fito aka wannan dabarun za su taimaka wajen samar da policy recommendation, za su taimaka wajen samar da new innovation, new perspective to young people.
Sababbin dabaru ba?
Sababbin dabaru ga matasa.
Yeah, wajen fahimtar da matasa.
Yawwa. So mu kuma in suka turo wannan application din, za mu tsaya, za mu duba, za mu tace waɗanda muke ganin cewa sun yi daidai da abubuwan da muke cewa thematic areas na wannan shekara. Ka gane? Sannan sai mu ba su wannan tallafin. Sannan kuma akwai abin da ake cewa agile. Shi kuma agile kawai irin abubuwa ne wanda faruwa suke yi.
Bakatatan. For example, kamar yanzu kawai sai a ce kamar abin da ya faru last week, ina baka misali, majalisar dattijai ta janye, ta kore kenan zan ce, ta rejecting samar da sakamakon zaɓe na kai tsaye daga polling unit. So kaga abu ne wanda kawai faruwa ya bakatatan.
Kai tsaye.
So matasa za su iya fitowa su ce, a ai ga wani dabara da muke ganin an yi za a samu good and structured civic engagement, amma muna buƙatar tallafin kuɗi. So they can write and request, ka gane, su tura mana ta email domin mu samu wannan tallafin. So wannan shine pillar na farko kenan, kamar shine Youth Leadership Development Program. Da akwai abin da muke cewa national vision. Shi national vision shine kamar zagayawa ake yi dukkanin sassan lungu da saƙo na Najeriya domin a tuntuɓi matasa akan menene suke so, menene suke tunani a cikin Najeriya da suke da buƙata su gani. Shine abin da muke cewa Najeriya We Want Report. So abin da matasa suka faɗa a dukkanin waɗannan sassa na Najeriya guda shida, shi muke dawowa mu tattara, sai a fitar da wannan rahoton, wanda wannan rahoton yana amfani a saka shi a cikin policy documents da sauran abubuwa. Za ka iya saka shi a matsayin irin kamar me ake cewa policy ne ma da Hausa shi ma?
Manufofi.
Kamar tsare-tsare da manufofi na matasa wanda za a mu'amalanci matasa da su a faɗin Najeriya. So wannan kenan shine abin da muke cewa national vision, second pillar kenan. Third pillar kuma shine abin da muke cewa online and media engagement. So yanzu muna ƙarni na 21. Mutum da yake Kano da wanda yake Lagos da wanda yake Enugu suna da buƙatar misali su haɗu, ba sai sun zo sun haɗu a meeting point da yake physical ba. Za su iya yin convenience ɗinsu online. Malam Umar. Wataƙila yanzu waɗanda su kalle mu ko wanda su saurare mu ba su ma online za su So it means muna da wata dama a hannunmu da za mu iya yin convenience, za mu iya yin abubuwa online.
Gaskiya ne.
So akwai wani pillar ɗin na ya za a yi bunƙasa online and media engagement. Ma'ana participation, Haɗaka ta matasa ta yanar gizo, Ta yanar gizo da sauran abubuwa.
Haɗaka. Tarurruka ta yanar gizo.
So waɗannan su ne kusan abubuwa guda uku wanda shi wannan project namu ya zauna a kai.
Na'am. So, okay. Wannan ya nuna cewa aikin kuna yi ne saboda matasa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma to yanzu a yanzu kun fara samun irin nasarorin da kuke so ku samu?
Eh, zan ce maka an fara samu. Zuwa yanzu a ɓangaren kamar grant akwai sama da mutum 500 da aka ba ma wannan tallafi na grant na kuɗi, wanda suka je suna wanda suka yi implementing project, wasu kuma suna kan yi yanzu. So kuma an samu ci gaba da yawa. Ɗazu na fara baka misalai irin na initiatives da aka samu waɗanda suka yi implementing, wanda suka inventing artificial intelligence. Akwai waɗanda suka yi abin da ake cewa lafiyar iyali. Ina tunanin a Kaduna ne, wanda sun tsaya sun lura cewa akwai yawan mace-macen mata lokacin haihuwa. And wannan yawan mace-macen sun yi ittifaƙin cewa yana faruwa ne saboda ƙin fitowarsu ko kuma ƙin ci gaba da zuwansu gwaji na ciki da ake, awo da ake Yeah.
Gwaji. awo da ake yi.
So shi kanshi kuma awon, in sun zo yau ba a iya gane cewa sun zo gobe ko ba su zo ba. Babu wannan data record ɗin da ake cewa Babu record, ba a iya ajiye record ɗin cewa sun zo ko ba su zo ba.
Ba record.
So sai suka fito da wannan platform ɗin, wanda wannan platform aikin shine zai dinga ajiye record ɗin waɗanda suka zo ANC, su wane ne suke da buƙatar su zo next week, su waye suke buƙatar a tuntuɓe su a tuna musu cewa gobe kuna da ganin likita ku zo, su wane ne ba su zo ba, sannan kuma mutum nawa ne suka zo a wannan satin, mutum nawa ne za su zo a sati mai zuwa. So akalla wannan zai taimaka wajen record keeping kenan. Bayan wannan akwai Ana kan ƙaddamar da shi.
To an ƙaddamar da shi?
Wannan abu ina ga maka abin da ake cikin yi ne Eh, akwai project irin su Better Government wanda a Ekiti ne.
yanzu haka.
Shi su kuma abin da suka yi shine dukkanin kwangilolin da state government take bayarwa suna da wannan platform din, ya samar da record na dukkanin waɗanda aka ba contract na aikace-aikace a wannan jihar. Ba iya samar da information ɗin sai ba, ya samar da kamar wani tracker da zaka iya gane cewa idan an ba da kwangilar titi a unguwarku ko kuma an ba da kwangilar titi a ƙaramar hukumar ko a yankin ku, yaya ake ciki, a ina aka tsaya. Zaka iya tracking cewa an gama wannan aikin ko ba a gama ba. In ba a gama ba, a ina aka tsaya, an ci kaso mai tsoka a ciki kuma ba a ci ba. So kaga kenan kana da damar misali ka iya ba da kamar misali irin rahoto na kai tsaye ba tare da ka sha wahalar neman information ba.
Saboda akwai shi.
So akwai shi already a platform.
Available.
So irin waɗannan abubuwan suna da yawa. In ci gaba da lissafa maka su, ga su nan da yawa bila adadin, waɗanda wasu kuma trainings ne ake ba matasa akan inda za su yi. For example, a Sokoto akwai macen da ta samar da wani training na mata da yadda za su dinga kawo rahoton kamar cin zarafi na me ake na jinsi kenan, cin zarafi na jinsi kenan da sauran abubuwa. Ta tara matasa mata 'yan jarida da kuma waɗanda masu ruwa da tsaki, stakeholders kenan akan wannan ɓangare na jarida, domin samar da wannan training ɗin. So Abubuwan suna da yawa.
Abubuwan suna da yawa. To, amma dai kalubalen a nan shine mutane suna ɗan ganin cewa ƙungiyoyin masu zaman kansu irin ku, ana ganin kamar suna samun tallafin kuɗi ne daga gurin Turawa, kuma kamar Turawa ta bayan fage suna zuwa su yi muku raɗa su ce ku ɗan shigar da manufofinmu nan da can.
Na san daga inda wannan tunanin ya zo, kuma abu ne wanda it's a conversation that we take very seriously actually. Kuma amma abin da nake so ka sani, dukkan waɗannan shirye-shiryen da muke gabaki ɗayan su tsarin an tsara su ne kuma ana gudanar da su ne ƙarƙashin, ba zan ce ne matasan Najeriya, matasa a Najeriya su ne suka tsara su kuma suke gabatar da su. Babu wani, yes, we are accountable, we are accountable, yes, we are accountable akan waɗanda suke ba da tallafin kuɗi domin a gudanar da shirin. Na ce we are accountable, dole za mu ba su rahoton ga yadda ake ci gaba da Eh, sun ba da kuɗi, sun ba da kaza, sun ba da tallafi, sun ce a yi kaza, dole kana buƙatar ka ce musu an yi kaza, an yi kaza, an yi sai ka yi bayani, misali, for example, ya ga yadda ya tafi.
Saboda sun ba ku sun ce ku yi Duk kwaban da aka kashe sai kun ga
So amma ina mai tabbatar maka dukkanin shirye-shiryen da muke, matasan Najeriya su suke tsara abubuwansu kuma su suke gudanar da abubuwan su. Mu aikin mu kawai samun musu da kamar wato enabling environment ne, resources kawai muke mobilizing ɗinsu da shi su je su yi.
Saboda ɗazu ka yi magana cewa an kafa sashi na ƙungiyar taku ne bayan an yi zanga-zangar EndSARS, sai a gano cewa ba ta yi making impact ɗin da ya kamata ta yi impact ba. Wani zai iya cewa me manufar kafa irin wannan ƙungiyoyin bayan an gama wata zanga-zanga? Shin za ku koya wa mutane ne yadda za su kawo canji ne ta wancan hanyar ko kuma ta wata hanyar daban?
So shine abin da nake gaya maka. Matasan Najeriya kamar inda sun gaji, sun gaji. Amma idan ka bi matasan Najeriya ka ce ku ci gaba da fitowa zanga-zanga, ko ku ci gaba da ɗaukar makamai, ko ku ci gaba da ɗaga murya da sauran abubuwa, za a ci gaba da samun irin kamar unwanted consequences. Ma'ana irin
matsalolin da ba zata ba,
wanda da ƙarshe hakan zai ci gaba da sanadin rayuwar wasu, ci gaba da jikkata wasu. Amma idan ka zo ka koya matasa cewa okay, akwai kamar pillar ɗin nake gaya ta online media engagement, akwai zanga-zanga da baka buƙatar masu ka fito. Za ka yi ta online kuma za a samu result ɗin da ake so a samu. Akwai abin da ba zanga-zanga yake buƙata ba, yana buƙatar ka samar da, okay, idan mun yi zanga-zanga mun ce shugaban ƙaramar hukumar mu baya mana kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ta aka muka sani? So idan muka koma baya muka samar da platform ɗin da za mu dinga tracking, shi kan shugaban ƙaramar hukuma gobe ma ko da bai ba, in ya dawo ya ce mana mu sake zaɓa shi, shi ya san bai abin da ya alƙawari.
So da san an bi
an bi diddigin dukkan wani abubuwan da ya kamata a bi, kuma an tabbatar da cewa bai ba.
So in short, kuna koya wa mutane ilimin yadda za su san kansu kuma su fita daga
Ba mu muke, kamar yadda ga mu ba koyawa muke ba, su suke fito da tsare-tsaren da suke buƙata.
To kuna tallafa musu wajen yada ilimi.
Muna tallafa musu Muna tallafa musu wajen su fahimci kansu, su kuma fito da dabarun da za su fitar da kansu daga daga cikin halin da ake ciki yanzu.
Daga cikin To yanzu mintuna 5 haka da suka rage mana, zaɓen 2027 na gab da karatowa, kuma matasa sun daɗe suna korafin cewa ba a yi da su. A ganinka, hasashenka a matsayinka na ɗan ƙasa, shin za a samu matasa su fito takara? Kuma in suka fito za su kai labari?
To, ba zan iya maka hasashe kai tsaye ce maka matasa za su fito takara ko ba za su fito ba, amma daga inda muke ganin alamu ko kuma daga inda muke ganin abubuwa, matasa sun farga, sun kuma buɗe idonsu, sun yarda cewa wannan harkan da tasu ce, sun karɓe ta hannu biyu kuma suna cikin ta. In ka kalla yanayin yadda aka samu canji tun daga lokacin da aka kaddamar da shirin Not Too Young to Run, wanda shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ya sama hannu, an samu ci gaba a participation na matasa, an samu yawaitan matasa a cikin zauren majalisa, an samu yawaitan matasa a mukaman gwamnati da aka naɗe-naɗe. So matasa sun fito, kuma muna da kyautata sun cewa matasa su ci gaba da fitowa, ba za su gaji ba. So amma abin da za su kai labari ko ba za su kai ba, ai abin da ake cewa nema ne. Shi kuma nema, in baka nema ba za ka taɓa samu ba. Amma in ka nema, ba na nufin kuma lallai sai ka samu ba. In ka nema, abu biyu ne, ko ka samu ko ka rasa. Amma in baka nema ba, to already ba za ka taɓa samu ba. So matasa za su fito, za su gwada, a nawa tunanin kenan. Sannan kuma muna kyautata zaton za su samu nasara.
A ganin ka ya kamata tsofaffin nan su dan matsa su ba mu fagen?
Ni ina da tunanin cewa shi kan shugabanci a matakin farko ba wai shekaru ba ne. Za ka iya samun matashi wanda yake da ƙarancin shekaru amma kuma ba shi da cancanta zama shugaba. Haka za ka iya samun tsoho dattijo wanda yake da yawaitar shekaru amma kuma ba shi da cancantar zama shugaba. So abin ba wai a iya shekaru ba ne. Matasa, abin da ya samu ake buƙatar su fito na wani lokacin saboda ƙarfin jini ne da kuma wasu abubuwan da dole suna buƙatar kamar wannan
zarra irin ta samartaka.
Ita ƙwarai.
Kuzari, energy.
Kuzari ana buƙatar shi, shine dalilin da zaki ta matasa su fito. Amma wani lokacin matasan da aka ba daman ba su samar da abin da suka samar. So issue din ba kawai na matasa ba ne, na matasa ne su san kansu su kuma san abin da ake buƙata. Wannan shine.
Daga ƙarshe, me za ka iya cewa game da shirin PAP?
Shirin PAP shiri ne wanda yake ba da dama mutane su faɗi albarkacin bakin su kamar inda na faɗa ni ma a yanzu, kuma na ji daɗin kasancewa a nan, kuma ina fatan mu ci gaba da tattaunawa irin wannan.
Da ikon Allah. Ka daɗe kana bibiyar shirin PAP a kafafen sadarwa, kuma mun ji daɗin yadda kake ba da gudunmawarka da shawarwari da sauransu. Kuma yau gashi kai ma ka zo shirin PAP. Muna fatan nan gaban an sake gayyato ka za ka ƙara zuwa.
Insha Allah.
Muna godiya, Nasir Jibril Mu'az, da ka halarci shirin PAP kuma muka tattauna da kai. A madadin duk wanda suka ba da gudunmawa wajen kawo muku wannan shirin, sunana Umar Isa Ɗandago nake cewa a ci gaba da kasancewa da mu. A huta lafiya. Allah albarkaci Najeriya.